كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 37. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da al'amarin Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam da mutanensa. Ga kafirci, ga tauye mudu, ga kuma fashi da makami. Allah ya tashi Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya gargaɗe su daga waɗannan miyagun ayyuka, domin makoman waɗannan ayyuka mummunan makoma ne. Ya kiraye su zuwa ga tauhidi, cika mudu da suke amintar da bayin Allah, wannan shine kaɗai mafita gare su duniya da lahira. Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya yi duk abin da zai yi na kiran mutanensa zuwa ga ƙarshe shi ma suka ja mishi layi. Lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه, Allah ce manyan mutane waɗanda suka kafirce daga mutanen Annabi Shu'aibu su ma zama suka yi mutu. Aka tattauna wani mataki za a ɗauka. Haka fa ake yi abu. Duk abin da ba su so zama ake yi, sai a ja layi ma abu. To duk matakin da aka ɗauka kuma sai a ci gaba da aiwatar da shi. Lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Suka ce Shu'aibu, za mu fidda kai daga cikin garin nan da kai da duk wanda suka yi imani da kai, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan hanyar mu a tafi babu na uku. Ko mu fidda kai da ƙarfin tsiya, ko kuma ka dawo ka yi irin addinin mu, aƙidar mu, ka bi hanyar mu da barnan mu, annabi kuma ya koma tauye mudu. Zai yi ba. Shi ne ya ce musu a walau kunna karihin, ya ce musu ko ba mu so haka da ayi. Qad iftaraina ala Allahi kadiban, ya ce mun yi kire ma Allah, mun ci amanar Allah, in udna fi millati. Wallahi cin amanar manzon Allah ne yadda kake nan kuma ka sake komawa harkan fati. Wallahi ka ci amanar su. Ai Allah ka ya tsamar da kai. Kad iftaraina ala Allahi kadiban in udna fi millatikum, ya ce ba'da idh najjana Allah minha, bayan Allah ya tsamar da mu daga ciki.
Annabi Shu'aibu ya ce cikin biyun ko ɗaya ba da yi, ba zan bar gari ba kuma ba zan dawo hanyar ba. Fa kazzabu, suka karyata shi. Allah ya ce fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jasimin. Suka karyata shi. Allah ya ce girgizan kasa ya cin musu, ya halakar da su. Allah ya ce sai ga su gurfani a cikin gidajensu duk sun mutu. Bayan sun mutu sai da ya tsaya a kansu ya ce laqad ablagtukum risalata rabbi. Duk gawarwakin yake magana, ya ce na isar muku da saƙon Ubangiji, wa nasahatu lakum, na muku nasiha. To har Allah in baka ji tsoron sa ba zai ji tsoron ka? In baka ji shi ba shi zai bi ka ne? Ba zai yi ba. Kawai abin da ke kan mai wa'azi ya gaya ma, in baka ji ba Allah zai magani ka. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi akan Adawa da Samudawa. Sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم.
Suratul Ankabut kenan.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Allah ya ce wa Adan, haka nan Adawa, wa Samuda da Samudawa, wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Allah ya ce sashin gidajensu ai ya bayyana gare ku. Allah ya ce kun gilma kun wuce ai kun. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil-layl.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Allah ya ce dare da rana kuna wucewa, kuna gani tsarin gidajen ai ba irin gidajen zaman ku ba. Dutse ne ya kai dutse, ba adi ɗaya zai ɗauki abin cisul ɗinsa ya sassaƙe shi, ya karce shi, ya fidda ciki da falo da duk abin da yake buƙata a cikin dutsen. Kai kasan ai ba irin ku ba ne. Wa tanhituna min aljibali buyutan farihin wa tanhituna min aljibali buyutan aminin. Zai ɗauki abin sassaƙansa ne ya je ya samu dutsen, duk abin da ake so a fitar a jikin dutsen zai fitar, ya yi komai da komai a ciki. Allah ya ce wa kad tabayyana lakum min masakin, sassan gidajensu, sashin gidajensu Allah ya ce ya bayyana. Mun karanta da Adawa sai da suka ce ma waye zai iya azabtar da su, saboda yadda suka riƙa suka ji sun kai su fa in mutum ya musu abin da ba su so, Allah ma ce yi wa idza batashtum batashtum jabbari.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Annabi Hud ya ce in za ku yi damka damka ba rahama haka haka za a kama mutum a musu shi. Suka ce mana ashaddu minna quwwa, suka ce waye fi mu ƙarfi, kana cewa za a mana azaba, ka dube mu wa zai kama mu ya mana azaba. Mun ji Samudawa mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, su ma da yadda Annabi Salihu ya buga da su. Shi ma waɗansu miyagu tara ya samu a ƙarƙashin a cikin ƙasarsa, su tara maɓarnata. Kasan kowace ƙasa haka ne, kowace jiha haka ne, shegun suna nan duk abin da ake yi suna kallon ku ne. Wai an zo za a yi zaɓen local government da sauransu, duk wankin kawai ake kai za ka riƙe local government kaza, saura ka mana a taurin kai. Ku kuma masu kada ƙuri'a za ku sai da baya. Duk wanda aka ba shi tutar shi ne ciyama. Haka ne ko ba? To kowace ƙasa haka ƙasar take, miyagun da su suke juya ƙasar suna nan. In suka haɗu suka zauna aka tattauna, to abin da aka zarta sai dai ga abubuwa suna yi maganin su kawai addu'a. To shi ma Annabi Salihu ya gamu da waɗannan mafiyas guda tara shi.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله يعلمون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Allah gwani. Fanzur kaifa kana aqibatu makri.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Fatilka buyutuhum khawiyatun.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Allah. Allah ya ce wa kana fil madinati tis'atu rahabin, a cikin alƙaryar Annabi Salihu Allah ya ce akwai waɗansu miyagu su tara, yufsiduna fil ardi, barna kawai suke a bayan ƙasa, wala yuslihun. Allah ce duk abin da sunansa gyara ba a nan su a ciki, barna kawai, duk abin da barna ne aikin su. Kalu wata suka haɗu aka yi close door meeting ta kasamu, suka ce kowa ya rantse, a yi rantsuwa. Ka san fa irin wayannan 'yan siyasa da sauransu, idan ba su gamsu da yaron gidansu ba za a ba shi wani aiki ba, sai a ce ɗau Qur'ani ya rantse. Haka ne ko haka ba? Haka ne. In za a ba shi ciyaman na local government, a ce to ka rantse abin da muka sa ka kai da kai. Alhaji Ali, ba haka ne? Ya ka rantse. Wai gwamna ne shi ma zai kawo ɗan takara, wai sai ɗan takarar da zai kawo ɗin shi ma ya rantse da Qur'ani. Kai ma da ka rantse da Qur'ani ka cika ne? Kai ma ka cika ne? Kalu suka ce ta qasamu billahi, kowa ya rantse da Allah, lanubayyitannahu wa ahlihi, ai lanaqtulannahu wa ahlihi, za mu kashe Salihu da iyalansa. Kowa ya sa kawai a kashe shi, a gama, a gama, a kashe iyalansa, a yi kai musu farmaki kawai, ba su ba su. Thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahalika ahlihi wa inna lasadiqun. Sannan idan an yi kisan sai mu je ta'aziyya wa iyalansa, mu ce musu ma shahidna mahalika ahlihi, ai lokacin da aka yi kisan ma babu nan, muna Abuja. Su suka sa aka yi ɓarnan, to za su sa a yi ɓarnan ne ba sa gani, kuma su za su zo jaje da ta'aziyya kuma su kawo shinkafa.
Allah ya saka da alheri.
To ba ga shi na Qur'ani ba? Ba ga shi na Qur'ani ba? Lanubayyitannahu wa ahlihi, suka ce mu yi rantsuwa, kowa ya sa hannu, za mu kashe Salihu da iyalansa. Thumma lanaqulanna liwaliyihi, sannan mu ce ma waliyansa wadda za su bi jininsa, ma shahidna mahalika ahlihi, mu ba mu nan ma aka yi kisa. Ina waje, wani yaron gidana ne ya kira ya ce mun ashe malam wani ya gamu da ajalinsa. Wa inna lasadiqun, kuma wallahi wannan ita ce gaskiyar magana. Wa makaru makaran wa makarna makaran, Allah ya ce suna makirci, muna martani wa makirci. Shi Allah ne. Wani ɗan iska ne zai addabi ko a anguwa ya su balbando ya yi rashin kunya ma wannan. Wata yarinya aka shirya ita za ta yi maganin sa in ya aure ta. Haka ne, eh, daga ran da ya aure ta an gama muku, ita ce maganin ɗan iska. Haka ne. Abba ba Allah ne. Ai Allah ka bi shi kawai ka zauna lafiya. Amma hanyar da za a yi maganin ka ai yana da yawa. Wani duk rashin arzikin da yake muku, ɗansa aka shirya ya muku maganinsa. In ɗan wani ne zai kashe, a ɗaurin shi. In ɗansa ne kuma maganar ma baya so ya fito waje. Bakin cikinsa a duniya ɗan da ya haifa. Maƙiyansa ma ba su sa shi kukan da ɗan ya sa shi ba. Haka ne kuma. Allah ce makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yashkurun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Allah ce ka dubi yadda ƙarshen makircin su ya kare. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Allah ce mun markaɗa su da mutanen su baki ɗaya. Ba labarin ya wuce? Yanzu akwai wani lungu ko sako da za a ce maka akwai sauran ba'adi ko ba samu ne? Ya wuce. Amma dai in ka ga gidajen ka san ba gidajen mutane irin ku ba ne. Wa Adam wa Thamud wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum Allah ya ce shaitan ya ƙayatar musu da munanan ayyukansu, fasaddahum an sabili, sai ya kange su daga bin hanyar Allah, wa kanu mustafsirin. Allah ya kuma sun kasance da basira yadda za su iya gane hanya, amma shaitan sai ya attack. Wannan tazyini da shaitan yake yi, lokacin da Allah ya tsine mishi albarka, sai da ya rantsuwa a gaban Allah. Qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Bayan ya ki sujuda, Allah ya la'ance shi. Qala rabbi, sai ce ya Ubangiji, bima aghwaytani, babu min babu sababiyya ce. Yace Allah, saboda tabar da ni da kai, tsine mun albarka da kai, nesanta ni da rahama da kai, la uzayyinanna lahum fil ardi, zan kayatar musu da duk wani sabon Allah a bayan kasa, wala ughwiyannahum ajma'in, zan tabar da su baki ɗayansu, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai ke bantattun bayan ka. Saboda daga lokacin da ka ji wani abun da Allah bayi so, abun ya fara burge ka, wannan kifiyar ta kama ka. Wani ko dress ne zai yi, irin dress ɗin da Allah bayi so, annabi bayi so, shi kuma wanda yake burge shi. Irin askin da Allah da manzon Allah ba su so, shi kuma irin wanda yake burge shi. Ta yi shiga wadda Allah da manzonsa baya so, ita kuma irin wanda yake burge ta kenan. To alamar wannan kifiyar ta kama mutum. Rantsuwa yi, ya ce bima a gawaita ne, tun da ka taɓar da ni, ka nesanta ni da rahamarka, la uzayyinanna lahum fil ardi, zan kayatar musu da duk abin da baka so a bayan kasa. Ai malam, ko abin da uwarka ce ba ta so kaga yana baka sha'awa, ai asara ce. Balle abin da Allah da manzonsa ba su. To duk al'ummomin nan tarkon da ya musu kenan, duka al'ummomin nan. Duk dokar da Allah ya sa, to sai ya je ya saka musu, ya ƙayatar da waɗannan ababen da Allah ya haramta ya hana ɗin, shi kenan sai su tsunduma cikinsu. ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce hakika mun aika manzanni da yawa cikin al'ummomin da suka zo kafin ka, amma suka kafirce, suka juya baya. Fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra. Allah ya ce sai muka jarabce su da talauci da matsatsi da cututtuka da kuncin rayuwa, la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce ko da su dawo hanya, ko da su kaskantar da kai su bi Allah. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ya ce me yasa lokacin da suka ga azabar mutatin kawo su ba su kaskantar da kai ba? Me yasa da suka ga danjar ta kama, Allah ce ba su miƙa wuya ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ya ce a'a, zuciyarsu ce ta bushe. Sai ya ce wa zayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan ne ya kayatar musu da munanan ayyukan da suke aikatawa. Jama'a mun ji ko? To haka zai zo yana saka wannan abu, yana saka maka wannan abu, yana saka maka. To rantsuwa da yayi, rantsuwa yayi a gaba ga Allah, ya ce duk abin da Allah bai so zai saka wa bayansa. Waccan mata da alhuda huɗu ba da labarinta, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Kaji ko? Wannan mata da ake ce mata Bilkis, wadda alhuda ya je samu tana bautar rana da ita da mutanenta, wadda daga ƙarshe ta musulunta a hannun Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Alhuda ya ce wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Na same ta da ita da mutanenta suna sujuda ga rana, ma'ana suna bautar rana ne kuma bayan Allah. Sai ce wa zayyana lahum shaytan ma kanu ya'malun. Shaytan ya kayatar musu da munanan ayyukansu. Fasaddahum an sabili, ya kange su daga tafarkin Allah. Wa kanu fa hum la yahtadun. Allah ce sai zan ba su kan shari'a. Jama'a kuna ji? Ai kafiran Makka yaƙin Badar da aka tafi, ai shaitan ne ya kai su. Ai shaitan ne ya kai su. Wannan yaƙin Badar mutum 70 aka kashe, manyan garnakakkun arnan Makka, aka kuma kama 70 a hannu. To suna tattaunawa za a yi mitin, yaya za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin Muhammadu ya dame mu, a'a abu kaza da abu kaza. Sai ga shi dan har da tutarsa da rundunarsa ya zo mitin. Abdullahi dan Abbas ce ya zo musu ne a sifar Suraqa ibn Malik, ɗaya daga cikin manyan shugabannin kabilar Larabawa, yana da ƙarfi. Ya zo zauna a mitin, ya ce musu ku kwantar da hankali. A can ya kai su duk aka farke su. Allah ya ce
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Allah ya ce wa izayyana lahum ash-shaytanu a'malahum. Haka kafiran Makka, Allah ya ce ka tuna lokacin da shaytan ya kayatar musu da munanan ayyukansu. Wa qala, ya ce la ghaliba lakum al-yawma min an-nas wa inni jarun lakum. Yace ku kwantar da hankali, in duniya za su haɗu a kan ku ba za su yi galaba a kan ku ba. Wa inni jarun lakum, ina tare da ku. To su kuma sun san shi, sun san matsayinsa, ba su san ashe photocopy ba ne. La galiba lakum al-yawma min an-nas, yau a cikin mutane ba wanda zai yi galaba a kanku, yaƙi kawai ta yi. Wa inni jarun lakum, kuma ina tare da ku. Kaga ko kai ne kaga wani rikakken mai mulki ko mai dukiya ya shigar ma faɗa, ai za ka samu ƙarfin gwiwa. To haka yi su aka yi Badar da su. Falamma tara'atil fi'atan, lokacin da waɗannan ɓangarori biyu aka yi karan batta, ga Annabi da sahabbai sun fito domin shawara Annabi ya da sahabbai, domin ba yaƙi ya fito yi ba. Ya ce to ga yaƙi ya kama, suka ce ai kawai. Su 300 ne, bai wuce da 10 ko 13, su kuma 1000. Makaman da ke hannunsu ba su wuce guda 19. Wani aka gama yaƙin Badar da naushi ya gama yaƙi. Suka ce kawai ayi, ayi, suka ce ayi. Shi yasa duk wanda ya je Badar, ana gama yaƙin Badar din, Allah ya ce musu i'malu ma shi'tum. Allah ya ce an riga an sa muku hannu, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama, ku yan aljanna. Falamma tara'at al-fi'atan, lokacin da waɗannan ɓangarori biyu suka fuskanci juna, ga kafirai ga mu'minai, nakasa ala aqibai, shedan sai ya zuge, sai ya sa riba, sai ya fice. Wa kana ya ce inni bari'un minkum, ba ni ba ku, inni ara ma la tarawun. Yace ina ganin abin da ba ku gani. Shi ai ya zauna da su malaika Jibril. Ka san Farko mala'iku 500 aka sauke a yaƙi karon farko. To shi ai ya san su. Inni ara ma la tarawun, yace ina ganin abin da ba kwa gani. Inni akhafu Allah, yace ina tsoron Allah. Ba ya kasu filin daga ba. To wannan zayyana musu abin da yayi, zayyana musu abin da yayi. Saboda ka wata kana zaune da zai saka maka abubuwa, ka saka maka abubuwa. Ka nemi tsarin Allah, ka nemi tsarin Allah, ka yi ƙoƙarin tubuwa daga cikin wannan tunani. To Allah ya ce wa Adam wa Samuda, Adawa da Samudawa, wa kad tabayyana lakum min masakinihim, ya bayyana muku sassan gidajensu. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ne ya kayatar musu suma da ayyukansu. Ai kuna ji ko? Allah ya ce fasaddahum an sabil, ya kange su daga tafarkin Allah. Wa kanu mustabsirin, amma sun kasance masu basira da za su iya fahimtar gaskiya. To sai Allah ya ce
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
su Fir'auna kenan.
فكلا أخذنا بذنبه، فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
Allahu akbar. Allah.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa Ƙaruna, ba an gama da Adawa da Samudawa ba? Allah ya ce to da Ƙaruna wa Fir'auna da Fir'auna wa Hamana da Hamana. Haka suke zuwa a Qur'ani wannan jirgin.
ولقد أرسلنا بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Ila Fir'auna wa Hamana wa Ƙaruna. To haka Annabi Musa kuma ya bugawa da su. Kowace alƙarya haka akwai waɗannan miyagun. Duk wannan harkar ƙwaya da wiwi da ake da sauransu, kana jin waɗanda suke siyarwa a gidajen wiwi su ne masu kawo wiwi? Ba su bane. Akwai wanda dilan ne wallahi ya fi ƙarfin kamuwa. Waɗannan yara ne kawai ana ba su su ɗan sa aljihu ne, in mai siya zo su miƙa mishi. Shi wannan ya isa ya shigo da wiwi cikin kwantena? Shagu suna can a gefe. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ba ka jin custom sai a zo a yi launching a ce ƙwaya an kama tramol na miliyan 100 kaza, an kama wiwi gram kaza da kaza da kaza da kaza. Waɗannan masu gidajen wiwin unguwannin su sun isa su shigo da wannan? Wannan ba su isa ba. Ba su isa ba. Ƙaruna ƙazazumin mai kuɗi ne. Yana daga cikin mutanen da gwamnatin Fir'auna ta tafi da su. Kasan dama kowace gwamnati tana da irin waɗannan. Su suna gefe masu kuɗi ne, su suke pumping abubuwa ta gefe. In za a saci kuɗin al'umma da su za a haɗa kai a shirya deal ɗin a fidda kuɗin jama'a. Tunda su dama an san 'yan kasuwa ne, kaga ai salon alu. Haka ne ko ba haka ba? Eh, Ƙaruna kenan. Ke bari mu yi labarin Ƙaruna. Shi Ƙaruna ɗan uwan Annabi Musa ne. Ɗan uwan Annabi Musa ne. Duk abin da ake yi tare da shi ake yi. Da ya yi kuɗi, don yana tare da Fir'auna da gwamnatinsa. Da ya yi kuɗi, ya yi ƙarfi, sai ya fara taka masu addini, ya fara walakanta Annabi Musa. Sai ya fara jifan Annabi Musa da sharrance-sharrance. Jama'a mun fahimta? Allah a Qur'ani ya ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alayhi.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى إن الله لا يحب الفرحين.
Wabtaghi fi ma ataka Allahu
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Allah ya ce inna qaruna kana min qaumi Musa. Allah ya ce kun ga Qaruna yana cikin tawagar jama'ar Annabi Musa. Fa baka alayhi, yana kuɗi sai ya fara taka mutane, sai ya fara wadakanta mutane. Domin dama mutum halinsa na fitowa ne in ya samu kuɗi. Innal insana la yatgha, Allah ya ce an ra'a mustaqana. Kai ma baka san halinka ba sai kai kuɗi. Eh, su kuɗi mutanen mu sukan ce wai su ya canza. A kuɗi ba su canza mutane, fito da asalin yadda yake suke. Fito da asalin halin mutum a fili suke. Idan mutumin kirki ne, to zai bayyana mutumin kirki. In mutumin banza ne, yana samun abin duniya, to halinsa na hakika zai fito. Yanzu ya isa zagi ubanka ne tun da yana fama da talauci? To za ka gane zai iya zagin ubanka ne in ya yi kuɗi. Fa baga alaihim, sai ya fara girman kai, ya fara walakanta mutane. Ƙarshe sai je manne da Fir'auna. Wa atainahu min al-kunuz, Allah ya ce mun bashi taskokin dukiya, ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa, mabudai na taskokin dukiyar Karuna. Allah ya ce katti majiya ƙarfi daga 20 zuwa 40 da ƙyar za su ɗauki mabuɗin, ba dukiyar mabuɗi. Mai kuɗi ne kuma mai kuɗi ba? In kana lahu qawmuhu la tafra. Lokacin da ya fara walakanta mutane, sai aka yi kwamiti na mutanen kirki wadda ake kyautata musu zato, suka je suka same shi. In kana lahu qawmuhu la tafra, suka ce ka daina alfahari, ka daina talla, ka daina walakanta mutane. Dalili, inna Allaha la yuhibbul farihin, Allah bai son masu alfahari da takama. Wabtaji fi ma ataka Allahu daral akhirah, wannan arziki da Allah ya baka, wannan dukiya da Allah ya baka, ka nemi gidan lahira da ita. Wala tabghi fasada fil ardi, kar ka yi barna da ita a bayan ƙasa. Wabtaji fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da wannan dukiya da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta kuma da rabonka na duniya. Abinda Allah ya halatta maka yi amfani da shi, kai amfani da shi. Wala tabghi fasada fil ard, kar fa ka yi amfani da dukiyarka wajen yaɗa barna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, Allah bai son mabarnata. Suka gama mishi duk nasiha da za su mishi. Da ya tashi ne da martani, kala sai ce innama utituhu ala ilmin indi. Sai kuna ta jawo mun ayoyi, Allah ya bani, ya bani, ce gogewa ta a harkar neman kuɗi, shiga rikicinsu ya sa na mallake dukiya. Ce wannan dukiya na same ta ne, an ban ita ne saboda ilimi. Ba ka mutanen musu ba? Mutum yana da wani interview ko zai je za da wata jarrabawa, dinga bin majalisai a sani a addu'a, a taya ni addu'a, sai ya ci kuma ya ce ka ai bibobi na sun yi kyau. Yanzu kuma ya manta addu'a, ba zai ma shigar da Allah cikin nasarar san ba. Ya gama musu rashin kunya, shi gogewarsa ne a harkar neman kuɗi da kasuwa ya sa ya tara dukiyarsa. Suka tashi suka tafi. Wata rana sai.
Ya shirya wani fita, ya shirya wani fita, wata hidima. Kasan dama lalataccen mai arziki akan gane shi ne a harkar biki. Ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar talakawan anguwarsu, ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar ‘yan uwansa, ba za ku gane shi mai kuɗi ba ne ta hanyar marayu. Za ku gane shi mai kuɗi ne in zai yi bikin ‘ya'yansa. Za ku gane shi mai kuɗi ne in da a yi wani hawa abun ne za a kece rai. To irin kuɗin Karuna ne. Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati.
فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Allah ya ce Karuna sai ya fito cikin mutanensa a cikin ado da kwalliya. Ga mahaya, ga dawakai, ga zagage, ga ado na kecere. Kasan dai adon da Qur'ani ya ce ado ne, ai ado ne. Fakaraja ala qaumihi fi zinati. Ya fito cikin mutanensa a cikin adonsa da kawa, ba abun da ba yi, sai da ya ɗauki hankalin mutane. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, Allah ya ce sai waɗanda suke nufin rayuwar duniya, 'yan duniya da suka ga fitan Karuna, qalu sai suka ce ya laita lana misla ma utiya Karun. Suka ce kai tun ina mu ma samu irin abin da Karun yake shi. Innahu lazu hazzin azim. Karuna yana da babban rabo. Wannan shine babban rabo. Yanzu ka je inda ake raba kunu na masu azumi da ake rabawa, wallahi tun kafin sallan azahar ake kama layi. Yanzu in ka je ba a gama watsawa ba a nan ƙofar gida. Mata ne da matan aure, da waɗanda mazajensu suka mutu, da waɗanda ba su da 'ya'yan, da zawarawa, kunu ne, kunu ne, wala tun kan ƙarfe 1 suke kama layi. Idan anguwan duka za a yi kunu a ba da, mutum ɗaya zai iya yin kunun ya bayar. Zai iya yin kunun ya bayar. Ga shi nan inda ake shan ruwan, kukan yan uwa ai duk da ku ake shi. Warewa fa ake yi, waɗansu ba su ma samun shiga inda za su sha ruwa. Inda za su sha ruwa, musulmi ya yi azumi, abin da zai ci na buɗe bakinsa ko kunu da kosai ko abinci da zai sa a bakinsa ba yi da shi. Kuma in a kasuwa aka sa shi ne kuɗin anguwansu zai saye shi. Haka duk za a tafi ai. Akwai wanda zai tafi lahira da kidin motarsa ne? Babu. Suna ne kawai. Wancan Gidan naka ne, wancan gidan naka ne, wancan gidan naka ne, wancan kamfanin naka ne, wallahi suna ne. Yadda ka ga ɗan haya ya fita ya bar gidan, Alhaji, kai ma haka za ka fita ka bar gidan. Ko za ka tafi da filin gidan ne? Suna ne kawai ka fi shi. Idan gidan mai ne, yadda ka ga mai shan mai ya sha ya tafi, kai ma Alhaji haka za ka bar gidan man, a nan a nan za ka bar shi. Iya abin da yake rabonka, abin da kai alkhairi shi. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, waɗanda suke nufin rayuwar duniya sai suka ce, ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Suka ce, kaitonmu, ina ma muna da kwatankwacin abin da Qarun ke da shi, innahu lazu hazzin azim. Suka ce Qarun yana da babbar rabo. Qala alladhina utul ilm, sai malamansu, Allah ya ce waɗanda suka ba su, Allah ya ba su ilimi, sai suka ce musu, wai da kun kaito, ku daina faɗin wannan magana. Sawabun lahi khairun liman amana wa amila salihan. Sakamakon da Allah ya tanadar ma wanda ya yi imani, ya yi aikin kirki, ya yi aiki na gari, shi ne mafi. Ku riƙe imani, ku riƙe aikin ƙwarai. Thawabun lahi khairun liman amana wa amila salihan. Sakamako da Allah ya tanadar ma waɗanda suka yi imani kuma suke aiki na gari shine mafi alkhairi. Wala yulqaha illa sabirun. Ba wanda ake riskar da shi da wannan sakamakon lahira sai waɗanda suke da haƙuri da juriya. Kun ji aikin malamai ko? Suna jin wannan maganganun jahilan game da dukiyar Karuna, suka ce, ku riƙe Allah, ku riƙe imani. Idan yanzu ne wani malami ma ba a tawagar Karuna da aka yi shi ba. Eh? Suka ce musu, kul sawabun lahi khairun liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabirun. Allah ya ce, fa kasafna bihi wa bidarihi al-ardh. Sai muka kisbe Karuna da gidansa da dukiyarsa a cikin ƙasa gaba ɗaya. A lokaci da Allah ya ɓadda su. Wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana min al-muntasirin. Sannan ya zama ba shi da wata jama'a da za ta iya taimakonsa koma bayan Allah, kuma ya zama shi ba zai iya taimaka ma kansa da kansa. Allah ya ce, fa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaqulun. Sai ga waɗancan da suke fatar matsayinsa a jiyan nan, wanda suke cewa ina ma muna da abin da Ƙaruna yake da shi, suna cewa wai ka annallaha yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Suka ce ikon Allah, yanzu haka Allah ke shimfiɗa arziki malala ma wanda ya so daga cikin bayinsa, lokaci guda a kame ta. Yau gashi ba Ƙaruna, ba labarinsa, ba Ƙaruna, ba dukiyarsa. Laula an manna Allahu alaina lakasafa bina. Suka ce ba don Allah ya mana baiwa, ya mana arziki da waɗannan malamai ɗan albarka ba, lakasafa bina, da kuma Allah ya haɗa da mu. Duk zaluncin da Fir'auna ya yi, akwai ƙarfin Ƙaruna wajen zalunci. Wa Ƙaruna wa Fir'auna, Fir'auna kan ai mun karanta ne. Wa Hamana, vice president ne Hamana, ko kakken munafiki. Wato malaman tafsiri suka ce na da wahala ka samu munafiki irin Hamana. Ka san da yawan masu mulki da masu da irin waɗannan munafukan a gangare su. Saboda haka idan wata baraka ta zo, Fir'auna ya gagara yadda zai tinkare ta, Hamana ya san yadda zai shirya a kauce. Saboda haka ba ya rabuwa da Hamana. Idan an ce amma mutum bulala 10, sai an mai 100 in Hamana na. Duk shegantakan Fir'auna, duk shegantakan Fir'auna, Hamana ya ɗaure gindi. Saboda haka abin da ba za a iya bayani a kare ba ma za a turo Hamana yi muku bayani. Ba shi ne abin da na gaya muku shekaran jiya ba?
Sun riga sun yi farfaganda an yada ƙarƙashin ana rabbukum al'a'la, cewa yanzu Fir'auna shine ubangiji. Saboda kowa babban Fir'auna ne, duk wanda yake da damuwa ubangijinsa shine Fir'auna. Wata dattijiya akuyar ta sai ta mutu. Shi kenan sai ta ɗauko akuyanta ta kawo a raya mata. Ta kawo a raya mata akuyanta, tun da ba ce ba an ce ubangiji ba ne, shi ke nan ta ce akuyar ta mutu. Ita kuma tana daga cikin masu ɗa'a, ga akuyar da gawar akuyar ta rubu ta zo fada. Ya ce ki ce musu da Hamana. To Hamana tun da ya ganta ya san za ta buɗe musu aiki. Sai ya nemo akuya babba sai ya bata. Ya ce ai Fir'auna yana cin yana ta faman halittar raƙuma. Mashhur ya amince a waki. Yana ce yana ta ƙoƙarin kira halittar raƙuma. Saboda ka yanzu bai samu damar ganin ki ba ga akuya. Da ce ya yi muna ta yi godiya ta tafi abinta. To Fir'auna bayan ya fito sai yake tambayar Hamana. Ya ce shi ya yau fada? Ya ce ai wata dattijiya ce ta zo da akuya. Wai mu raya mata. Ya ce ya kuka yi? Ya ce akuya na bata. Ya ce ka yi ƙoƙari. Ai ni ma yau Hamana baka san wahalar da halittar raƙumin nan ya bani ba. Shi ne Hamana ya ce ala Hamana ya Fir'aun. Ya ce a ranka da haddabi. Ya ce ni da ni ake gilin kuma ni ma ka ce ni wai yau ka halitta raƙumi ka baka wahala. Da shi yasa su tare aka kashe su. Tare da Hamana da Fir'auna tare aka kashe su lokaci ɗaya. Ya ce mishi ai yau Hamana na sha wahala wajen halittar raƙumin nan. Amma ne ya ce mishi raƙun haddabi. ‘Yan duniya ne ma. To malam Annabi Musa bayan ya gama da waɗannan ya je ya haɗu kuma da Samiri. Wani fitsararre na ƙarshe. Shi kuma sai ka musulunta ne da kai arni. Ina su Fir'auna sun hana musulunta suke, to shi sai ka musulunta ka shiga sai ya fito da eh shi yasa an kai magana annabi ya ce rahimallahu Musa faqad udiya bi aksar min hadha fasaba. In aka cutar da annabi yakan ce Allah ya ji kan Annabi Musa. An cutar da shi sama da haka yayi haƙuri. Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Hakika Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo musu da hujjoji bayyanannu. Fastakbaru fil ardi, sai suka yi girman kai a bayan ƙasa, wa ma kanu sabiqin. Allah ta to tsere mana. Kasan tun da Fir'auna bai tsere ba, Qaruna bai tsere ba, Hamana bai tsere ba, kasan ɗan ba za ka tsere. Ran da Fir'auna zai bar duniya sai da ya gayyaci duk wani la'anannen gwamnatinsa, ya ce su zo su tafi tare. Wallahi ashe ban kwana. Wa arsala Fir'auna fil madaini hashirin.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون.
Shikenan an gama, an gama. Wa arsala Fir'auna fil madaini hashirin. Fir'auna ya tura duk ƙasar Misira, ya tura yan gayyata, ko kansila ba a bari ba, duk wani wanda yake da hannu a gwamnati ya ce ana neman shi a fada. Bayan an gama haɗuwa duka sai musu jawabi, inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. Yace Annabi Musa da mutanensa jama'a ne ɗan kaɗan, wa innahum lana laghaizun, suna sa mana bakin ciki da damuwa. Wannan shine jawabin Fir'auna na ƙarshe a duniya. Kafin ya Mutu sai da Allah ya matse shi ya gaya ma duniya yana cike da bakin ciki. Wa inna la jami'un hazirun. Mun shirya. Shikenan, daga nan fada aka yi gangami aka bi Annabi Musa. Tafiyar da ba a dawo ba. Idan da suka mutu, Allah ya ce fama bakat alaihim as-sama'u wal
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Allah ya ce fama bakat alaihim as-sama'u wal ardu wa ma kanu munzirin. Sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwar Fir'auna, kuma ba su zama daga cikin waɗanda aka saurara ba. Duk bawan Allah, inda za ka zauna ka yi sallah ko a masallaci ne ka yi ibada ka fita ka duk gun da kake da ran da aka ce ba ka nan, gun yakan yi jimamin rasa, yakan yi jimamin rasa. Allah ya ce to sama da ƙasa ba su yi kukan mutuwar Fir'auna ba, a saurara wa Fir'auna da mutanensa ba. To barin sa kenan. Kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman. Yau mutum nawa suka fita daga gidansu, baba sai ka dawo, baba sai ka dawo, rabuwan kenan. Haka ne ko haka ne? To baka san fitan da za ka dawo ko ba za ka dawo. Fa kullum akadna bi dhanbihi. Allah ya ce kowane ɗayan su mun kama shi da laifinsa. Fa minhum man arsalna alaihim hasiba. Allah ya ce daga cikin su akwai wadda muka tura mai iska mai tsakuwa, guguwa da take ɗauke da tsakuwa, Adawa ke. Wa minhum man akazathu sayhatu. Daga cikin su akwai wadda tsawa ta halakar da su, Samudawa kenan. Wa minhum man kasafna bihi al-arda. Daga cikin su akwai wadda muka kisfe shi a ƙasa, Karuna kenan. Wa minhum man aghraqna. Allah ce daga cikin su akwai wadda muka nutsar a cikin ruwa, Fir'auna da Hamana da sauran jama'a. Inda za ka gane Fir'auna ɗan duniya ne, lokacin da ya tabbata ruwa ya ci shi, ya yi juyin duniyar nan, ya tabbatar wannan ba na lafiya ba ne. Hatta idza adraka al-gharq.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ya ce hatta idza adraka al-gharq, har sai da ruwa ya kai ma cinye Fir'auna. Kada sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila. Yace na yi imani ba abun bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila. Ba su Annabi Musa ba? Ya ga abun bai canza ba, ya ce wa ana minal muslimin. To yanzu wani Ustaz ne mai nasiha a wajen ina dama ya sani. Malam, kar ka yarda da sannu sannu wani, kar ka yarda, ka bari, ka bari, ka tuba, ka tuba. Cewa a za ka tuba, a za ka gyara, a sa ka a addu'a, ba ka san a ina da a yi matakin ɗinka ba, ka san a ina za a yi atakin ɗinka. قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل. Yace na shaida, na yi imani babu abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila, wadda Annabi Musa da mutanensa suke bautawa. Ba tauhidi ba kenan? Wa ana minal muslimin. Yace na musulunta, na miƙa wuya. Allah ya ce al'ana, Allah ya ce.
Ya kure. Ka san tuba lokaci yana kurewa. Tuba lokaci yana kurewa. In danja ta riga ta kama, Allah ba ya karɓa. Ka tuba kana lafiyayye, ka san me kake. Sai lokacin da spinal cord ɗinka ya karye, a lokacin za ka tuba. Duk abin da zai faru da kai din, za a sanar da kai zai faru da kai ne? Al'ana وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. Allah ce kayi sabonka, kayi barnanka, ka jinkirta tuba, sai yanzu da ruwa ya tashi cinye ka. Fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Allah ce to za mu tsamar da kai a ruwa da gangan jikinka don ka zama wa'azi wa masu mulki da za su zo a bayanka. Malam, in fa ana maganar mulki, Fir'auna ƙarshe. In dai mulki ne na rashin arziki, Allah yakan ce mishi wa fir'aunu dhul autad. Yadda na zauna nan, Fir'auna zai zauna ya sa hannu a kashe mutum 1000, wallahi ko peaceful demonstration ba wanda ya sai. Yanzu duk duniya wanda ya sai haka? Jarirai zai sa a ware kamar 100,000 ce a yanka su, duka za a yanka su, wallahi ko mita ko yaro ta isa ta yi ba. Yanzu akwai wanda ya sai haka? Allah ce to za mu ajiye ka a da za mu tsamar da kai daga cikin ruwa da gangan jikinka, mu ajiye ka don masu mulki su ɗauki izina. Amma suna ɗaukar izina? A ba sa ɗauka. Illa man rahim Allah. Allah ya ce wa minhum man kasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna. Akwai wanda muka nutsar a ruwa. Wa ma kana Allah liyazlimahum, wa ma kana Allah liyazlimahum. Allah bai kasance ya musu haka don ya zalunce su ba, ba ya halakar da su ne don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ce su ne kawai suka zalunci kansu da kansu. An musu wa'azi ko ba musu ba? Wannan abin da aka gaya musu zai biyo baya, an gaya musu ko ba a gaya musu? An gaya musu. An gaya musu. Saboda su suka zalunci kansu. Jama'a, dukkan waɗannan kissoshi da muke karantawa, Allah na mana wa'azi ne musu. Allah na mana wa'azi ne musu. Ya zan kana ɗaukan izina da darasi daga abun da ka ji na wa'azuzzuka na Alƙur'ani. Kar ka ji shi a matsayin labari ko tarihi kawai ka wuce ka tafi abunka. Allah ya samu dace. Jama'a, za mu kwana nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.